Muhsin ya miƙa wa Najma wayan, ta amsa cike da kunya ta gaishe da Mama. Mama ta ce, "Najma, ya gajiya? Sannu da hanya. Yauwa, ledar da na baki za ki ga kala uku ne, biyun na baƙar leda ki dinga zuba su a ruwan ɗumi kina shiga. Ki samu kamar minti 20, ɗayan kuma ki dinga tsakura cikin kwaf sai ki dinga zubawa wannan zuma ɗin a ciki da madara kina sha duk bayan la'asar, kin ji?" Najma wata irin kunya ta ji, da ƙyar ta amsa da "To mama, Allah ya saka da alkhairi." Sallama suka yi da Muhsin ta katse kiran. Muhsin da kansa ya mata wanka, kunya ta cika ta ta kasa aikata abin da mama ta saka ta a lokacin. Lafiya. Radiya bata samu damar zuwa gidan Tafisu ba sai bayan magariba da ta dawo daga gidan antinta. Bayan ta yi sallar magariba ta tafi gidan Tafisu saboda ta matsa mata da kira. Kamariya ta dubi ɗanta Dauda ta yi masa nuni da hannu ta ce, "Ka gani, ga ta can za ta tafi, ina so mu je yanzu yanzun nan ni da kai, ina so mu riga ta shiga cikin gidan, idan ta zo za mu bar su, ita babbar ta ba wa ƙaramar tarihin rayuwarta, sannan ita ma ƙaramar za ta ba wa babbar tarihin rayuwarta, kaga daga nan za su nemi za su yi abubuwan su na yau da kullum, kar mu bar su su aikata, mu saka musu kasala da mutuwar jiki har ta fito su mance da aikin su na lalata da za su yi." Dauda ya ce, "Ya ke mahaifiyata, insha Allahu zan bi umarninki kamar yadda yarinyar nan ta kasance mai taimako da tausayi har ta taimake ki bata san wacece ke ba har sau biyu a cikin adaidaita, don haka mu ma za mu taimaka. Mun yi taimakon nan ya fi sau 100 idan mun haɗu da mutanen ƙwarai, mun lalata wanda ba su da jin ƙai, ba su da tausayi ko taimako, mun ƙara tunzura su wa hanya zuwa halaka." Kai ta jinjina ta ce, "Allah ya maka albarka." "Amin," ya ce suka yi murmushi. Keke napep ɗin Radiya ta samu ya kai ta, tana zuwa bayan ta fi su ta buɗe mata ƙofa sun shiga ta shiga. A falo suka zauna, Tafisu ta kama hannun Radiya tana shafawa tana kallon ta tana lasar baki. Fuske hannunta yayi ta ce, "Ke fa kin ji damuwa ta da ke. Kin ce na zo kina tashin hankali, kina ta kira na, na yi tunanin wani abu ne, yanzu dai ki faɗa min menene yake faruwa don Allah." Kai Tafisu ta girgiza ta ce, "Don Allah ki bar ni na ɗan rage zafi kafin na baki bayani." Radiya ta miƙe tsaye ta ce, "Ba haka muka yi da ke ba, na yi miki alƙawarin inda kike bani tarihin rayuwata to za mu yi abin da ya kamata, ko 12n dare zan kai a wajen nan ki bani da damuwa, na san yadda zan yi na fitar da kaina a wajen mahaifina da mahaifiyata ba tare da sun min mummunan zargi ba, duk da na san hakan abu ne mai sauƙi ba." Tafisu ta miƙe tsaye ta kama hannun Radiya ta zaunar da ita ta ce, "To shikenan." Kanta ta sunkuya sai ga hawaye na zuba shar Radiya ta dube ta ce, "Don Allah ki faɗa min menene ya saka ki cikin wannan harkar ni kuma kika saka ni?" Cikin hawaye Tafisu ta ce, "Sunana Halimatu Sadiya Ibrahim Haruna, an haife ni a Kaduna kuma a can na yi karatu tun daga kan firamare har zuwa sakandare har university duk a Kaduna na yi ta. Ina 'yar shekara 24 Allah ya haɗa ni da Alhaji Falalu, mutum ne mai maƙudan kuɗi don yana da dukiyar da ba a san yawanta ba. Farkon haɗuwata da shi sam bai mun ba saboda ina ganin kamar babban mutum ne, ni kuma a nawa tsarin na fi son yaro saboda ni na kasance mace mai muguwar sha'awa, ina da sha'awa sosai, nake da buƙatuttuwa kasancewa ta da ɗa namiji. Duk da a lokacin ban san namiji ba amma na san dole namijin da zai aure ni sai ya kasance jarumi, kasancewar su maza ba gajiyawa ba ne bare a ɓare, ba gurjiya ba ne bare a ɓare a gaya suke. Haka Allah ya sa muka ƙulla soyayya mai ƙarfi ni da Falalu har ta kai muka ga yin aure. A ranar daren aurenmu wanda duk wata mace take ɗorar da wani kalan tarihi mai ban daɗi da kuma wahala, saboda duk wata mace da ta kasance ta kai budurcinta gidan mijinta dole za ta yi alfahari kuma za ta sha wahala, amma a ranar babu abin da ya shiga tsakanina da Falalu, saboda bayan ya bani naman kazan da ya haɗa da ya zama al'ada ga kowace amarya, ya ce muyi alwala muyi sallah. Bayan mun idar da nafila raka'a biyu ya dafa kaina ya mana addu'o'i, ya yi min tambayoyi da daidai gwargwado na addini na bashi amsa yanda ya kamata. Nan ya miƙar da ni ya ce na canza kaya, nan na canza kayana zuwa na bacci muka kwanta. Bayan kwanciyar mu kamar abin arziki ya fara shashafa ni, nan ya nemi hanya, kasancewa ina da muguwar sha'awa hakan ya sa na so ya daɗe yana romantic ɗina amma bai yi hakan ba. Yana cikin ƙoƙarin shiga jikina kawai sai abar ta lauye kwata-kwata bata yi aiki ba. A wannan lokacin ke na kwashe miki labari sai da muka kwashe watanni 3 a wannan halin. A nan ne kuma na gane cewar Falalu ba cikakken namiji ba ne, ni kuma gani da muguwar sha'awa. Nan fa na rasa yadda zan yi da rayuwata, gashi ina jin kunya bare na je na faɗa a gidanmu. Muna cikin wannan rayuwa na ga abin ba zai mun ba, to kawai wata ƙawata da muka saba da ita sosai a nan maƙotanmu, Ita na samu na yi wa bayani, nan ta ce ai wannan ba ƙaramar matsala ba ce, don haka ya kamata na faɗa a gidanmu. Wannan shine dalilin da yasa na je na sanar wa mahaifiyata, nan ita kuma ta yi wa mahaifina bayani, aka shiga neman magani. Cikin hukuncin Allah ya samu sauƙi, kuma a lokacin ne ya san ni a matsayin ƴa mace. Kuma a hakan ne bai wani tsaya yayi romantic ɗina ba, gashi abar tashi bata da wani girma. Irin ƴar ƙaramar nan ce, gashi da ya fara minti ɗaya biyu yayi releasing. Haka zai ɗaga ni, wanda ni kuma a lokacin sha'awata ko gama tashi bata yi ba. Haka yake bari na da ciwon mara, don wani lokacin ma da kaina nake biya wa kaina buƙata. Duk da na san Allah ya la'anci mai biya wa kansa buƙata, har haƙurina ya fara ƙarewa. Na yi masa magana amma sai ce min yayi to ya nake so yayi, shi haka Allah ya halicce shi. Na ce masa to ko da a can ɓangaren bana gamsuwa ya ringa romantic ɗina da yawa ko zan samu na ringa gamsuwa. Ya fara hakan kamar abin arziki, sai ya ce ya gaji da wannan kayan ƙazantar, shi ya gaji da shan gabana. Nan dai ya daina yi min yadda zai gamsar da ni ɗin. A haka muka kwashe tsawon shekaru yana azabtar da ni. A lokacin ne kuma wata rana wata mata za ta wuce a mota ta ɗago min hannu. Lokacin ina tsaye a ƙofar gida, ni ma sai na ɗaga mata. Dawowa ta yi da baya ta zo kusa da ni ta tsaya ta ce min don Allah ƙanwata a nan unguwar kike? Murmushi na yi mata na ce eh, kin ganni nan ne gidana. Yaro na aika saboda mai gadin gidan ba shi da lafiya, shine na fito na samu yaro na aike shi can titi ya siyo min kati. Murmushi ta yi ta ce nan ne gidanki kika ce? Eh, nan ne gidana, na bata amsa. To idan babu damuwa mu shiga don Allah za mu yi magana. Tsintar kaina na yi da kasa yi mata musu. Bayan yaron da na aika ya kawo min katin, sannan muka shiga har cikin falo na da wannan matar ta yaba ƙawatuwar gidan da nake cikinsa. Nan muka tattauna, na kawo mata ruwa da lemu. Bayan ta gama sha da ta miƙe za ta tafi, ta ɗauko adires ɗinta ta bani tare da number wayarta ta ce gashi nan, ko waya ce na rinƙa kiranta. Daga nan ne wata alaƙa mai ƙarfi ta ƙullu a tsakanina da wannan matar mai suna Lubna. Kamar kimanin wata guda da haɗuwar mu da ita, wata rana ina kwance sai ta kira ni a waya ta ce min gata ta zo tana ƙofa. Fita na yi na buɗe mata muka shiga. A wannan lokacin ne kuma Lubna ta nuna min tana so mu ƙulla alaƙar soyayya, har nake cewa dama akwai soyayya tsakanin mace da mace. A lokacin ne ta kwatanta min yadda abubuwan suke, don ita ma mijinta ne baya biya mata buƙatar ta, don haka ga yanda za mu yi mu rage wa kanmu zafi. Ganin na yi shiru ina nazarin abin da ta zo da shi, sai kawai ta kamo ni ta fara shashafa ni tana murza min ƙirjina. Nan na ba da kai bori ya hau, kasancewar ta ƙwararriya a harkar. Ta biya min buƙatuna sosai, ta gamsar da ni ta hanyar saka min yatsa da harshe, babu dai abin da bata min ba. Ba kaɗan ba na ji daɗin wannan harkar. Daga nan na fita batun Falalu, ban sake bi ta kanshi ba. Idan ya ga dama ya zo shikenan, idan ma bai zo ba sam hakan baya damuna. Idan ya tafi yakan yi wata uku huɗu babu, amma babu abin da ya dame ni, don idan baya nan Lubna nake kira mu rage wa kanmu wahala. A haka muka kwashe tsawon shekaru 2 muna tare da Lubna. A lokacin ne kuma na samu ciki. Ɗana na farko wajen haihuwa ya rasu. Ina da cikin na biyu ne ya kai wajen wata 8, don ina dab da haihuwa Allah ya yi wa Alhaji Falalu rasuwa ta dalilin hatsarin mota. Tsananin tashin hankali ya sa na haihu a ranar, shi ma yaron bai zo da rai ba. Na sha wahala sosai, na daɗe ina jinya a cikin tashin hankalin mutuwar mijina da yarona. Ban sake waiwayar Hajiya Lubna ba, don idan ma ta zo sai na ce mata ta bar ni da abin da yake damuna. Iya abin da na sani kenan, amma me daga baya da kaina na rinƙa kiranta tana zuwa. A gida babu yanda ba a yi da ni na sake aure ba, amma na ƙi, na ce ni me zan tsinta a aure bayan mazan ba sa iya biya wa matansu buƙatar minti 2 3. A bazata ta tambaye ka ka gamsu ko kuwa za a raina nake wannan maganganu, amma a cikin raina nake wa'annan maganganu, amma cikin ladabi nake ba su amsa da insha Allahu zan daure na yi irin samu zawarawa sosai masu nuna sona, amma yawancinsu da na yi nazari na gane suna sona ne don abin hannuna, shi yasa ma bana bi ta kansu. Wasu kuma kyawuna ne yake janyo su gare ni. Maganar gaskiya haka na rinƙa yi wa iyayena hanya-hanya har suka ƙyale ni. A cikin rabon gado da ƴan uwansa suka shine aka bani wannan gidan da motoci guda biyu, sannan da tsabar kuɗi naira miliyan 10. To nan ne na samu hanya ta buɗe min, nan nake yanda nake so, ni ma na fara tawa harkar daban, amma gaskiya babu wanda na samu cikakkiyar budurwa sai ke. To kin ji yanda aka yi na shiga cikin wannan halin, ke fa? Girgiza kai Radiya tayi ta ce haƙiƙa a cikin kaso 60 na abin da ya same ki laifin mijinki ne, amma ke ma kina da naki laifin. Abin da yasa nace laifin ki ta wannan hanyar ya kamata ki bi ba, tunda idan abu ya ƙi zaki iya neman ya sawwaƙe miki ki je ki samu wani ki aure shi wanda zai iya ɗaukar lalurar ki, ba wai ki shiga wannan harkar da take halaka ba. Wai ni kike tambaya? To.
Ni dai suna na Radiya Garba, mahaifina sun haife mu mu shida, mata huɗu maza biyu. Mun tashi cikin rashin hali sosai domin mahaifinmu ba shi da shi, sana'ar sa gadi ne, don abin da za a bashi a wata shine wanda za mu ci mu sha, gashi baya isan mu, kasancewar kuma a gidan haya muke. Hakan ne yasa mamanmu ta fara sana'ar shinkafa da wake muna fita da ita. Wata rana na fita muka haɗu da wata mata nan ta ce min amma ke kuwa na bata kunya, zabgegiyar mace budurwa kamar ni amma ina fama da tallar wake da shinkafa. Me ya hana idan na so ta taimaka min ta kai ni wajen wata mata da take ba da jari idan mutum yana so ta fara business haka na hannu. Nan na yi murna sosai, ina zuwa na labarta wa mama, nan mama ta ce min amma dai baki da hankali, ta yaya za a ce wanda baki sani ba ce za ta baki kuɗi ta taimaka miki sai da wasu atamfofi da takalma. Ita dai bata yarda da wannan abun ba, gaskiya ba gaskiya ba ne. Sai na ce mata ta bar ni da naje dai na je mu gwada mu gani. Shine fa ta kawo ni gurin ki, ke kuma kika nuna min eh haka ne, haka ne kika sallami Halisa, bayan ta tafi kika bijiro min da buƙatar ki. To kasancewar ni ma mace ce mai mugun sha'awa, ban san yadda aka yi na biye miki ba, kamar ma dai kin fesa min wani abu kika rinƙa bi da ni. Bayan mun kammala kika bani maƙudan kuɗi, tun daga lokacin ne na ɗanɗana fa ban sake samun nutsuwa har ina ji bani da kuɗi ban zo gare ki ba. Don Allah don Annabi Halimatu Sadiya ki faɗa min menene abin da kika yi min har nake bibiyar ki haka. Ta fi su ta yi murmushi ta ce wallahi tallahi ban miki komai ba, hasali ma ban taɓa aikata wata ɗiya mace wani abu ba don kawai ta so ni ta bi ni mu aikata saɓon Allah. Maganar gaskiya shine wannan abun haka yake, matuƙar kika yarda sau ɗaya ɗiya mace ta ɗanɗana miki zumarta to kin fara binta kenan, ke ko da baki bi ta ba sai kin bi wata, sai wanda Allah ya so da rahama. Ita ce idan ta yi sau ɗaya nan ta tuba to idan Allah ya taimaka ba za ta ƙara ba, don yawanci ko mutum ya tuba sai ya dawo ruwa. Na rantse miki da Allah ban yi miki komai ba. Radiya ta ce kawai dai hakan nan ne na yarda na gamsu, amma ni gaskiya zan daina don haka kurum na ji na tsani abun. Tafis ta ce to yanzu dai yanda za mu yi kawai mu dage mu yi addu'a Allah ya kawo mana mazaje na gari na kirki waɗanda za su ɗauke mana buƙatunmu da sha'awarmu. Amma ni kaina ina son na cire wannan hannuna daga lalata kin da na yi, saboda kin ga kamar Nusaiba da haka na same ta tsamo-tsamo da abunta, na ganta ba ni na koya mata ba. Amma yanzu dai cikin kin min alƙawari da muka yi da ke cewa idan na baki labari na zaki yarda da ni. Turo baki Radiya dai tace gaskiya dare yayi gida zan tafi. A'a gaskiya baki isa ba. Matsawa tayi ta kama bakin Radiya da niyyar yin kiss, amma sai ta ji jikinta yayi sanyi yayi wani irin saki. Ɗagowa tayi tana kallon ta ita ma tace wallahi bacci ma nake ji kamar na kwanta a nan. Tana rufe bakinta kamar an busa musu wani abun, barci yayi awon gaba da su dukansu. Kamar wasa kusan awa 2 suna bacci a nan falon kafin Radiya ta soma farkawa. A zabure ta miƙe zaune ta janyo handbag ɗinta ta ga ƙarfe 9:45. Inna lillahi, ta fi su tashi don Allah, barci kamar mun sha ƙwaya. Firgit ta fi su ta farka ta zauna tana mamakin barcin. Radiya komai ba mu yi ba fa bacci ya sace mu, gashi dare ya soma, mu je na kai ki gida. Cikin farin ciki Radiya ta miƙe ta fi su ta ɗauki key ɗin mota suka fice. Har ƙofar gidansu ta koma suka yi sallama ta shiga ciki akan gobe za su yi waya. Radiya cikin rashin sa'a ta isko mahaifinta a gida suna tare da mahaifiyarta yana cin abinci. Har ƙasa ta duka ta gaishe sa, kai ya girgiza ya ce tsakaninki da Allah daga ina kike? Radiya kina ja min zagi a gari. Ai kuwa ya miƙe ransa a ɓace ya shiga jibgarta kamar Allah ya aiko shi, sai zunduma ihu take tana faɗin baba zan yi bayani, wallahi ba wani waje na je ba, don Allah ka yi haƙuri. Ai mamar na zaune ko cikan ku bata ce ba. Sai da aka mata lilis ya ce wallahi na baki wata ɗaya ki fito da miji ko na bayar da ke sadaka. Ai ke duk laifinki ne, a matsayinki na uwa san ba kya saka wa yaranki idanuwa saboda tana kawo miki kayan daɗi kina ci ko. Wallahi tun lokacin da kika fara mata sana'ar wake da shinkafa na fara zarginta. Allah baka haƙuri kuma shine shaida ta akan Radiya. Radiya ta shiga tashin hankali matuƙa, da ƙyar ta rarrafa ɗakinsu tana kuka mai tsuma zuciya tare da nadama. Tafiyar kusan awa 2 yayi kafin ya cimma gidan nasu ya yanke da yake tsakiyar jejin. Gida mai kyau ne, ɗakuna biyu, ɗakuna guda uku, kowanne da toilet a cikinsa. Bayan sun zo ne ya shiga motar yayi parking ya buɗe ya fito ya zagaya ya buɗe mata ya ce maza mata na fito. Nusaiba ta ƙara firgita ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan Allah ka yi haƙuri kar ka cutar da ni, wallahi ina da aure sauran sati ɗaya. Duka ya kaiwa bakinta ya ce ke kaza kazar ubanki, fitowa mutane ko na haɗa miki jini da majina. Kina nufin ni na cutu kenan bayan na ga abin da na kwaɗaitu da shi? Ni zaki raina wa hankali haka matar aure take? Shin mijin ɗan majalisar mahaukatan wata ƙasa ne? Fito. Nusaiba jikinta ban da rawa ba abin da yake, mugun tsoro ne ya shige ta. Tana fitowa ya ga.
Lema jagab a jikinta ya ce, "Fitsari kika yi?" Ba musu ta ɗaga kanta, cikinta na faman rawa. Kafaɗa ya ɗaga ya tisa ta gaba tana tafiya yana ƙyalƙyala mata da dariya yana faɗin, "Amalala mai fitsarin zaune." Nusaiba banda kuka babu abin da take yi. Suna shiga ya ja wani ɗaki ya bi ya bata riga iya gwiwa ya ce, "Ban iya kusantar ki cikin zarni, je ki yi wanka." Nusaiba ba yanda ta iya saboda bindigar hannunsa. Wankan tayi ta fito sanye da riga, yana zaune saman ƙatuwar katifarsa tsirara haihuwar uwarsa. Nusaiba ganin halittarsa ya saka ta kusan suma don nan take numfashinta ya shiga mata barazanar ɗaukewa. A guje ta juya zuwa toilet, cikin tsawa ya ɗaga bindigarsa ya ce, "Wallahi kina shiga zan bi ki